Dama ina.
To ke kina da ulcer, amma maimakon ki je Inganci, magungunan su ingantattu ne, kina sha zaki jikin samu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar yadda muka saba, yau ga mu da mashahuri dakta daga Inganci Islamic Herbal Center. To dakta, ni da masu sauraron mu za mu so mu ji sunan dakta da kuma abin da cibiyar ta ƙunsa.
Sunana Dr. Kabiru Usman, cibiyarmu ta Inganci ta ƙware ta goge wajen ba da maganin istimina'i, wato wasa da al'aura.
Gashi kuma lokacin auren mu ya matso kusa.
Malam, ni na kasance ina aikata istimna'i. Kar mu zo mu yi aure a samu matsala, kuma an ce yana hana haihuwa.
Yakan iya jawowa abubuwa kamar haka: saurin inzali da kuma low sperm, hakan yakan iya jawo rashin haihuwa.
Amma dai kun yi farar dabara, domin daga kallon ku na iya ganewa irin ilimin da Allah ya bani. Kuna ɗauke da ciwo na istimna'i. Wannan ciwo na istimna'i yana iya jefa muku illa a cikin auratayya.
Yanzu malam, menene mafitar mu?
Duk inda za ku je, mafitar ku ita ce Inganci Islamic Medicine.
Ina masu fama da sanyi kamar ɓangaren sanyin mara ko sanyin infection ko gloria. Ina masu fama da diabetes, ma'ana ciwon suga. Ina masu fama da liver hanta type A ko B ko C ko LCC, ma'ana liver cancer chronic.
Kamar cutar HIV, wane irin tanadi al'umma kuka yi musu?
Allakanu malik allakanu, allakanu fauka allakanu. Wannan ana shan su tsawon sati 6 ne in dai mutum yana da HIV, da yardar Rabbul Izzati zai warke. Domin ma anzalallahu da'an illa ma anzala lahu shifa. Allah subhanahu wata'ala bai halicci cuta ba har sai da ya halicci maganinta. Maganinmu ba mu ke ba, Allah ke yi, amma muna da sanadi mai ƙarfi.
Wannan cibiya ta ƙware wajen ba da magungunan haihuwa.
Shin wani irin magani ni ya kamata a bani? Lallai ingancin inganci ce, kar ku sake a baku labari.
Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano,
garin Abuja a jihar Sokoto.
Za ku sami ofishinmu a jamhuriyar Nijar, Maraɗi,
Benin, Kwadebar, Senegal.
A Libya za ku same mu a Tripoli ko kuma Sabha.
Chadi, Cameroon. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci.
Ku nemi Inganci Islamic Herbal Center.
Muna gabatar muku da ingantattun magungunan gargajiya da Inganci Herbal Medicine.
Inganci Herbal Medicine ƙwararru ne wajen magani. Ƙasashe daban-daban mun zaga don ba da magani. Ku neme mu za ku samu sauƙi da yardar ilahu.
Girma irin na so, sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai, bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka, ka fitar karya hallaka ka. Sarkin ɗawainiya, mai hana a waiwaya, mai jimirin wuya, mai aiken idaniya.
Jiki duk sun kasa ɗauka.
Dokta, ina so ka san da cewa fa wannan al'amarin da muke tunanin ɗaukan sa lagwalagwa, wannan babban al'amari ne. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu san abin da za mu yi, ba wai mu bar shi ya wuce ba.
Yanzu ya kake so a yi?
Mu rankaya ga baki ɗaya mu je mu same ta, mu ji wannan matsalan ta ina ta fito domin mu samu mu shawo kan wannan al'amari.
Gaskiya ne, amma ka sani jiya ko bacci ban yi ba. Na kira ta ban san adadin kiran da ne mata a waya. Yanzu ma kiranta ne a waya bata ɗauka ba.
Ko bacci ba yi ba? To ka san Bahaushe ya ce da sassafe ko da wuri-wuri ake dukan ƙarfi.
Allah ko?
Allah kuwa.
Don haka tashi mu je kawai.
Tashi mu tafi.
Hawan jini kuma?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban gane na menene haka?
Haba Asma'u, shi ma mutum ne kamar kowa, ai ya kamata a tausaya mai ko?
Ah, Maryam, abin naki ya fara wuce gona da iri. Sai ka ce wani wanda ya zo ya kawo miki labarin mutuwa?
Na ji, Allah ya bashi lafiya.
Amin, abin da ya kamata ki faɗa tun ɗazu kenan, kika kasa gaya.
Asma'u, mu je mu gaishe shi ko?
Babu inda zan je. Eh, ba inda zan je.
Haba Asma'u, me yasa ba kya tattausa kalaminki? Ke fa mace ce mai haƙuri, amma ki ɗauko abubuwan duk da aka manta ki tasa a ranki.
Ni fa ba shi na tsana ba, halin shi na tsana. Kuma bari ki je in gaya miki, wallahi ko da ɗan uwana ne na jini yake da hali irin nashi, ba zan haɗa inuwa ɗaya da shi ba.
To na ji, dan Allah ki haƙuri, please and please. Kin ji.
Shikenan na ji. Zan je. Amma kuma kin san da dokta ya zo ya gaya min cewa ba shi da lafiya, bai faɗa min suna asibiti ba, ballanta na ki ce in ɗauke mu in kai mu.
Babu komai, ni da kaina zan kira Dr. Awwal ɗin sai ya kwatanta mana. Tashi mu je mu shirya.
Mu shirya kuma? Sai ka ce wasu wanda za su je gidan biki?
Ya Allah, a tamfa ne zafi gare shi, mu je in baki doguwar riga. Ba Asma'u, ki dinga haƙuri mana.
Wallahi kare shi ta sha ƙarya. Ni zai barazana akan abin da ne niya, wallahi bai isa ba Adnan.
Calm down ƙawata, ki haƙuri mana.
Kai?
Haba Bilkisu.
Wallahi bai isa ba.
To, naji, ya haƙuri, yanzu mu je can mu samu mu zauna sai mu yi magana.
Ya isa.
Shikenan, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ƙarya yake yi wallahi.
To gaskiya Dokta, ka daina damun kanka. Da mun je insha Allah komi za mu shawo kan wannan matsalar.
Ni abin da yake ɗaure min kai, wannan abubuwan da suke faruwa lokacin da ya kamata su faru ba su faru ba sai a wannan lokacin.
Gaskiya dokta, ba na tsammanin in riƙa jin irin wannan kalami daga bakinka. Na farko dai kai dai ba yaro ba ne, kuma ka san cewa a rayuwa a duk lokacin da ka ɗora ɗamaran cewa za ka yi abin alkhairi ko za ka nemi alkhairi a rayuwarka ko kuma aure, da akwai ƙalubale kala-kala wanda Allah subhanahu wa ta'ala sai ya jarabce ka da shi. Duk wannan is normal, kuma Allah su ya da za mu yi ƙoƙari mu shawo kan wannan lamari.
Gaskiya ne, to amma
A'a, dokta, da Allah kada ka ce komi. Ni abin da nake so da kai, ka riƙa karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ka san da sani cewa Allah yana tare da kai ba, kuma Allah da ya halicce mu duk ya san me yake faruwa, me muke ciki.
Haka ne.
Insha Allah. Wai na ga kana wani tuƙi haka, in ba za ka iya ba, ba ni in tuka mutu.
Zan iya mana.
To shikenan. Zo. Allah ya tsare ne. Allah ya tsare.
Kada ki sake barazanarsa ta yi tasiri a kanki. Abin da ya rasa ne yake so ya dawo da shi.
Me kike nufi?
Abin da nake nufi shine idan kika bari barazanarsa ta yi tasiri a ranki, kuma da a baya kina shakkarsa, amma yanzu ya ga ba kya shakkarsa, shi yasa yake so ya dawo da wannan tsoron a zuciyarki.
Kuma fa haka ne.
Haka ne ma, kar ma ki wani tantama.
Ni fa tun da ne mafarkin nan, tsoro nake ji Firdausi.
Ai ko dole ki cire wannan tsoron a ranki. Saboda idan har kina so ki nasara, dole sai kin cire tsoron a ranki.
Yanzu menene abin yi?
Kawai yanzu abin da nake so da ke, ki ci gaba da shirye-shiryen aurenki, kuma kada ki bari Alhaji ya fuskanci wani canji a tare da ke. Ƙawata, ki saki jikinki. Yanzu abin da nake so da ke, ki tashi mu tafi.
To shikenan Firdausi.
Allah ya ƙara sauƙi. Likitan ma ya ce idan ruwan nan ya ƙare za ka samu sauƙi.
Amma dan Allah dan Annabi ka daina wannan tunanin. Haba, akan wani abin da bai kai ya kawo ba da ƙuruciyanka. Haɓai.
Wasanni.
Ashe kun gane kwatancin.
Mu dai mun gane.
Bismillah, zauna.
Ya mai jiki?
Jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Sannu, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Allah ya ƙara sauƙi.
Ya jikinka?
Jiki da sauƙi. Maryam, kin ga halin da na shiga saboda ke ko? Wallahi Maryam, idan baki dawo gare ni ba, mutuwa zan yi.
Don Allah ka daina maganan nan, insha Allahu za ka samu lafiya.
Maryam, kin taɓa ganin lafiya ta samu ba tare da magani ba? Kuma ke ce maganin, amma kuma kin sadaukar da shi ga wani ba ni ba. Don haka babu ranar samun lafiya a gare ni.
Dan Allah ki haƙuri, ki daina wannan kuka. Kar ki je ki jawo wa kanki wata matsala daban.
Kin ga fa halin da yake ciki. Kuma ni ce sanadi. Kina ganin in ban aure shi ba hakkin shi ba zai kama ni ba?
Wani irin haƙƙinsa? Me kika yi masa? Wannan fa cuta ce daga Allah, ba ke kika ɗora masa wannan cutar da take damunsa ba.
Haka ne. Amma kina ganin ta wani hanya ya kamata mu don mu taimake shi?
Kina ji? Abubuwa da yawa suna zama silar afkuwar wani abu. Kamar iyaye ne suka haifa yaro ya zama sharri ga al'umma. Kin ga ba a ɗaura laifin a kansu.
Na san cewa kin sani duk wanda yake cikin wani hali ya kamata a taimaka mai a fitar da shi a cikin halin da yake ciki na kunci.
Maryam, ki faɗa mu, ni fa ban gane ba.
Ina ga
A'a. Awwal, Awwal, ya mai jikin, ya ka baro shi?
A yanzu likita ya gama duba shi. Ya ce sakamakon abin da ya sa numfashin shi yake sarƙewa saboda yawan dagewa da yake yi wajen sai ya yi magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu iya komawa yanzu in gan shi?
Ba za ki iya ganin shi ba, ya ce babu wanda zai iya duba shi a halin yanzu.
Dan
Kinga Maryam, tsaya. Yanzu Awwal, za mu tafi. Sai an jima za mu zo insha Allah daga baya. Mu je, Maryam.
Allah ya ba shi lafiya.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai.
Wai har yanzu baka shawo kan yarinyar nan ba ne?
Ka rabu da ita kawai. Tana nan tana min taurin kai. Na bullo tana ta bulla mata sai, amma ina nan ina binta a hankali.
Na fahimci kana son yarinyar nan. Shi yasa take ma yawo da hankali, dan wallahi ni da ni ne kai da tun na wuce wurin.
Haba. Kai ma abokina ya ka dinga wani magana wani zubin kamar baka ga kan. Yarinyar nan taurin kan tsiya ne da ita. Ba irin ƙoƙarin da ba na yi akan in ga mun zauna ne da ita mun fahimci juna. Amma yarinyar nan na bullo ta ne ta bulla ta nan, in na toshe can ta buɗe can, to ta ɗaure min kai gaba ɗaya, ta rikita ni yanzu ni ban ma san ma ta ina zan bullo ma lamarin ta ba.
Ka san Hausa suna cewa maganin biri karen maguzawa.
Ban fahimce ka ba.
Za mu yi amfani da san da take maka ya zama igiyar da za mu rataye ta da shi.
Kamar da alamun haka nake gani.
Bilkisu.
Na'am baba.
Kin bani envelope. Menene wannan?
Baba, takardun gidan ne Alhaji ya siya maka, ya ce in kawo maka don ba za a yi biki a tsohon gida ba, a sabon gida za a yi biki.
Eh?
Allah.
Ikon Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, an gode.
Allah. Allah na gode maka. Allah na gode maka.
Alhamdulillah, masha Allah. Ashe muna da rabon dangwalan arziki.
Wallahi, kin ga dai gashi dai abubuwan alkhairi sai bullowa suke ta inda ba mu zata ba.
Ya ce ba zai yarda a yi biki a nan ba, saboda nan yayi mana kaɗan kuma ya san haya muke, shi yasa ya siya maka wannan gidan saboda mu je a sha biki a nan.
Alhamdulillah, Bilkisu, ki sake masa godiya. Kuma bayan haka zan taka har ofis ɗinsa da kaina in je in ƙara godiya.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To amin ya Allah, amin ya Allah. Wai baba, ya magana auren da nace zan ƙara maka? Kaga ya kamata ka yi auren nan. Sabon gida, sabuwar mata a gwangwaji.
A'a. Yan nan, haka za mu yi da ke kuma?
Haba mama. To ai wannan ya ra'ayi sunnan ma'aiki ne, menene a ci kuma za ki samu abokiyar zama ai.
A'a. Ni kan gaskiya ba zan je sabon gida ba, in dai haka ne ku je na zauna a tsohon gida. Haba yan nan, haka za mu yi da ke?
Bilkisu, wannan babar taki bata san wasa ba. Kin ga dai ta tsufa amma har yanzu bata daina kishi ba.
Haka ne baba. Ai ka san kishi a gun mace fa baya tsufa.
Ni dai ki daina mata wannan wasan, ba na so, tunda bata san wasa ba.
To shikenan baba, na daina.
To yanzu Bilkisu, yaushe za mu je mu ga gidan ni da mahaifiyarki?
Man qaddarallahu haqqan qadari.
Fita ka bani guri. Ka fita min da gari.
Yanzu ba akan Bilkisu kake korana ba?
Ba za ka fita ba. Na kore ka. Ka fita na ce. Ka fita, fita ka bani. Saboda na kula gaba ɗaya wallahi tallahi gaba ɗaya ba san farin ciki na kake yi ba.
Yanzu saboda dai Bilki ne kake min irin wannan koran baba?
Ya ƙwarai da gaske. Kuma billahi lazi in muddin baka fita cikin baka dai shiga hurumi na ba wallahi zan maka abin da yafi wannan.
Kar ka manta ba kai kake roƙa na in zo in zauna ba kusa fa da kai ba.
A da ne. Saboda a lokacin na tsammanin mai ƙauna ta ne mai san wallahi in ka ga dama ka shiga uwa duniya daga yau kar ka sake gegaran ma inda nake ni.
To shikenan. Zan tafi kamar inda ka buƙata. Amma ina so ka sani wallahi wallahi in ka ga na bari an yi auren nan sai dai in bana rayu wallahi. Mari, za ka mara baba akan wannan Bilkisu?
Sosai ma.
Akan Bilki?
Kwarai. Ko za ka rama ne?
A'a, ni baran rama ba. Baran rama ba, amma wallahi dai wallahi bara auren nan ba. In ka ga an yi auren nan sai dai in na mutu wallahi.
Ƙarya kake wallahi, ƙaryar banza kake.
Wallahi. To shikenan.
Shasha. To kai Allah tu banza in bancin albarkacin mahaifiyarka. Alƙur'an da za sai zai da kai wallahi tallahi.
Wallahi dai in na mutu. Ki dalla gafara.
Wani irin zamani saboda Allah haka. Wai ɗanka na cikin ka ku tsaya kuna sa'in sa da shi? Wallahi baka saka hana farin ciki ba ni da gidana da kuɗi na in ga injin buga mutum zan saya ka ce baka isa ba.
Aisha, me zaki je gidan Umma ne?
Babu komai.
Kin tabbata? Ki gaishe ta.
Za ta ji.
Amma da Allah kar ki manta da maganar.
Wace magana kenan?
Wai kin manta?
A'a. To tunda na manta ba sai ka tuna min ba?
Shikenan, mu bar magana. Ai maganar ba ta da muhimmanci tunda har kika manta.
To amma me yasa ba za ka tuna min ba?
Saboda kin manta mana.
To amma ba laifi ba ne idan ka tuna min.
Shi yasa na ce miki mu bar magana. In tunawar ta tashi sai in tuna miki.
Amma ai ka san dai kowa yana mantuwa a duniya ko?
Kin ga mu bar maganar nan kawai.
Shikenan.
Baba, ya aka yi ne, kuna ina ne? Eh, ku zo ku same ni. Ko wani aiki da nake so in sa ku mai muhimmanci yanzu yanzu nan nake so ku. Kar ku bata min lokaci ba. Ina jiran ku yanzu nan. Ku sauri.
Ahmed, ka san abin da ya sa na kira ka?
A'a, ma.
To. Mima! Mima!
Na'am.
Zo!
Assalamu alaikum.
Kuma salam. To, sannu. Wannan ita ce matar da na zaɓa maka za ka aura. To ya kin ga Ahmed ɗin ya yi miki?
Eh Umma, ai na san ba za ki zaɓa min abin da zai cutar da ni ba.
To alhamdulillah.
Amma Umma, kamar da matsala fa.
Matsalar ta me kuma?
Wadda ta zo ɗazu, sai na ga kamar tana da alaƙa da shi.
Eh, matar shi ce.
Matar shi? Amma Umma, da ka ganta tana da zafin kishi. Ni kuma bana son zama da irin masu zafin kishi haka saboda bana son hayaniya.
Kar ki damu. Babu abin da zai faru. Kin san an ce kishi kumallon mata. To don haka kar ki damu kanki, Allah zan samu mahaifiyarki za mu karasa magana da ita. Insha Allah ba abin da zai faru.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Haka dawo?
Eh, na dawo.
Ina Aishan?
Eh, na raka ta ta wuce.
Ah. Ta tafi ko sallama babu?
Eh, wallahi umma.
Ah. To shikenan.
Hajiya lafiya na ga kin shigo cikin ana sosai wani ɓaci ɓacin rai kike kina ta wani.
A'a. Dalla malam, ina ruwanka? Me na pep ne fa kai na ɗauke ka ka kai ni inda za ka ne, me sai ka ji dole me yake damuna?
Allah ba ki kenan.
Amin, da haƙuri ya mutu sadakan nawa ka bayar?
Ko sisi ban bayar ba. Ne ko dole da shiru. Abin da bai shafe ka ba dole ka yi haƙuri kai shiru.
Mutanen da suka yi niyyar warwasa a bikin nan naki suna da yawa fa.
Kamar suwa da wafa?
Ok, ina nufin maƙiyanki da masoyanki.
Ai ba ni da wani maki wanda ya wuce Adina, shi bai ki yanzu ma na mutu ba biki na sauran kwana 8.
Amma fa kar ki manta, ba iya masoya ne suke zuwa bikin masu kuɗi ba. Har da maƙiya kawai don su samu su warwasa. Wasu ma talauci ne ke kawo su. Kin ga talauci shi ke haifar da baƙin ciki da hassada.
Kuma ba haka ne ƙawata.
Ni dai ba wannan ba. Ya kamata mu yi sauri mu je wajen makeup ɗin nan.
Shi kenan.
Gaskiya dai kin fiye kunya. Lafiya ki ta sun koyar da kai?
Ka san haka nake.
To me yasa?
Na ga kamar hakan.
Ko dai hakan babu kyau.
A'a, ni dai ban ce ba, kawai ni ce ɗin nake jin nauyin yin hakan.
Gaskiya na yi mamakin yadda kika karɓe ni lokaci ɗaya.
Kana nufin har yanzu baka karɓe ni ba kenan?
Saboda kin san zuciyata ba ta fiye karɓa abu lokaci ɗaya ba, musamman ma a ce cushe za a yi mata. Sai gashi takin ta karɓi lokaci ɗaya.
Na riga na yi imani da iyayenmu ba za su yi mana zaɓi da za mu zo mu yi da na sani ba.
Gaskiya ne Mima. Mima, insha Allah ba zan cutar da ke ba. Duk yadda zan yi in ga na fita hakkinki na faranta miki zan yi haka.
Amin ya rabbi. In ka koma gida da Allah ka gaishe min da uwar gida sarautar mata.
An gama amarya, amarya ba ta laifi ko da ta kashe ɗan masu gida.
Easy mana bro.
Wani irin easy? Kana ganin abubuwa ya ƙara taɓarɓarewa suke. Abun nan sai ƙara matsowa yake. Kuma gashi bayan da mu nemi yarinyar nan ban mun rasa ta, mun je gidansu mun rasa inda za mu ganta yanzu.
Anya ko kana ganin brother ba canza gida suka yi ba? Ka san irin yaran nan idan za su auri shahararre kamar mahaifinka, wallahi za su iya barin gidan nan.
Canza gida.
Ni ma ina zata haka, ina ganin oh.
Yanzu ya za a yi mu san gidan to?
Wallahi ban sani ba. Kai, Bilkisu ta ci amana ta.
Kana ji? Ka kwantar da hankalinka. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya.
Ba za a gane ba ne. Amma ya zama dole sai mun tashi tsaye wurin gano gidansu, in ba haka ba akwai matsala wallahi.
Gano gidan ba wata matsala ba ne, insha Allah za mu gano gidan.
Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar karya hallaka. Girma irin na so sassan jiki duk sun kasa ɗauka. Tsoka marar kashi ce ta gamsu ta yi masa mafaka. Saurinta ya fi komai bata da murfi kamar jaka. Bare in abin ya dame ka ka fitar